Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar.
Tarkashi. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin sabuwar waƙar shahararren fitaccen jaruman nan na Kannywood dai guda biyu, wato dai Nura M Inuwa da kuma dai Lilin Baba, da suka yi wa mai suna Karki, da suka yi wa mai suna Ki Kula Ni. Masu saurare, a cikin wannan mawaƙa guda biyu, tsakanin Nura M Inuwa sarkin mawaƙa, sarkin karin magana da habaici, da kuma dai wato dai Malam Lilin Baba. Masu saurare, a cikin ɗayan nan dole ne fa kowa a cikin ku ya zaɓi ɗaya. Waƙar wane ne nan tafi daɗi tsakanin ta mawaƙi M Inuwa da kuma dai ta wato dai Lilin Baba? Masu saurare, a halin yanzu dai idan kun gyara zama sannan hankali tarbe ma ƙarshen wannan bidiyo namu dai, za ku ga duka yadda abin ya aukana tsakanin waƙar wato dai M Inuwa da kuma dai Lilin Baba. Shin masu saurare, Nura M Inuwa sa'an Lilin Baba ne a waƙa, ko dai masu saurare kawai dai ita waƙa babu ruwanta da girma? Masu saurare, amma kada ku manta, idan ya kasance wannan shine fakin nan zuwan ku na farko, wannan tashi na farko mai albarka, da ku yi mana subscribing tare da mana alamar ƙarar sanarwa dai, domin samun labarukan namu a koda shi da mun ɗora. To ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, shahararrun fitaccen mawaƙan Kannywood guda biyu kuma sannan masu gidan kansu. Wane ne nan ya fi iya waƙa, ko kuma dai waƙar wace ce nan tafi daɗi tsakanin wato dai Lilin Baba, yaro yaro ɗan zamani mai tafiya da zamani, da kuma dai wato dai Sarki M Inuwa, manya ka ci zamaninka ka ci na yara? Masu saurare, ku tantance mana. Da girka wannan shirin namu ya kawo ƙarshe a daidai wannan lokaci. Sai mu tara cikin shirin namu na anjima dai masu saurare, domin ƙara kawo muku wasu ingantaccen sai har labaran. Mu huta lafiya, da samu dace, amin summa amin. Na ku dai har kullum, Malik Hausa TV, tashar ta al'umma. La samu dace, amin summa amin.